إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To kamar yadda na ce, ita wannan ayar kamar tana ƙara nuna mana muhimmancin wannan zumuncin da kusan yake neman ya gagara a yanzu. Za ka ga yanzu ko ta hanyar waya ɗin nan, ai wani lokacin mutum ya yi zumunci, duk da ni a fahimta ta zumuncin waya bai isa ba. Ya zamanto kawai ka buga waya uwa da uba sai dai ka ce ya kuke ciki mu gaisa da ku, ba za ka zo ka gansu ba. Yanzu akwai wani abu da ya faru, wani bawan Allah mahaifinsa ya kwanta rashin lafiya, yana can yana neman kuɗi. Mahaifin rabansa da shi sai da suka shekara kusan 4 ko 5. Da rashin lafiya ya tsananta sai yi masa waya, ya ce yanzu ba za ka zo ka ganni ba sai bayan na mutu za ka zo. Kuma bai iya zuwa ɗin ba har mahaifin ya mutu. Sannan mahaifiyar ita ma ta kama rashin lafiya, ita ma har ta mutu bai zo ba. To ta ina za ka iya samun nutsuwa? Ta ina mutum zai iya samun kwanciyar hankali da kuma nutsuwa a cikin zuciyarsa? Albarka dai mutum ba zai iya gamuwa da ita ba. Sannan in bai sa'a ba, tun daga nan duniya zai fara ganin baƙin ciki akan nasa 'ya'ya.
Dama kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta abin da biyu, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi.
Fi rizqihi Falyasil.
Kaga ashe zumunta tana da tasiri akan rizik da athar.
To zaka ga irin wannan abin da yake faruwa. Ai mu da iyayenmu suna gaya mana akwai zumuncin Fulani. Ba Fulatani zai tashi daga wata uwa duniya iyo tafiya kafa, ruwa kawai zai ɗura a cikin buta, ya ɗauki kokararsa kawai ya zo gurin 'yan uwansa su zo su gaisa. Ruwan kawai don ya sha ne ya yi alwala da shi akan hanya, matsayin guzuri ne, bai kawo komai ba.
Kuma bai zo ya karɓi komai ba.
Bai zo ya karɓi komai ba. Kuma a kusa kusan nan mun ga mutanen karkara yadda suke tasowa takanas, mutum ba shi da komai amma sai ya auno gero kwano 2 ko kwano 3 da 'yar kuka, kuɓewa busasshiya, 'yar daddawa, sai ya zo gidan wani attajiri ya ce ɗan uwansa ne. Ya zo ma ƙarshen ta ba a bashi damar ya gan shi ba, amma zai haƙura in ya zo, ai zuwa ne mai zumunci kaza kaza, ai ta addu'a, ai waye, ya miƙa wannan abun, baya tunanin wani abu da za a bashi. To wannan irin zumuncin ya kamata a ce mun ɗauka, ko da mafi ƙaranci irin zumuncin Fulani da ake faɗa. Sannan maganar al-ifsadu fil ard, yanzu malam yake mana magana akan alfasadul idari ko alfasadul ta'alimi. To na ga akwai wasu abubuwan ma da za su iya shigowa. Akwai alfasadul qada'i, akwai kuma zaka ce alfasadul siyasi, akwai alfasadul amni. Yanzu zaka ga idan yanzu a cikin harkar ilimi mutum zai iya ɗaukan satifiket ɗin da ba nasa bai amfani da shi saboda yi masa jarrabawar akai. An yi wani babban malami tambaya game da wanda yake amfani da satifiket ɗin da ba shi ne i nemo satifiket ɗin ba, sai ce wannan sunanta shaidar zir, sannan kuma abin da yake ciki yake ci ko ake biyansa sunansa suhut, watan kamar ba daidai yake ci ba. Mutukar a ce ba zai iya kare wannan satifiket ɗin ba, ba shi da ilimin da wannan satifiket ɗin ya ƙunsa. Sannan abin da zai baka tsoro a wannan, malam ka yi nuni zuwa ga wanda take fatawa akan wani zai rubuta mata project na PhD, amma a raba scholarship ɗin da za a bata gida biyu. To wannan ba iya nan ƙasar ba ne kaɗai. Akwai ƙasashe waɗanda wasu Allah ya ba su ilimi, suna da fahimta, suna da ganewa, su sun yi zaman su a inda suke. Wani mutum yana son ya rubuta project kawai sai su zo su daidaita da shi. To ni zan maka akan menene topic ɗin, duk abin da ka sani su za su yi masa, kawai sai dai ije ya zauna wajen munakasha.
Shi ya mayar da wancan sana'a.
Yau wannan shine sana'arsa. Kaga wanda yi wannan ike yi wa mutane wannan abin, ai shi ma ina daga cikin mutanen da suka kawo lalaci da lalacewa da taɓarɓarewa a cikin al'amarin ilimi. Kamar yanzu in ka dawo maganar shari'a, ya zamanto shari'a ba ka da tabbas akan hukuncin da za a yi maka in baka san wane ba ko baka da abin da za ka bayar. Kuma wannan ina daga cikin abin da ke ba da dama duk wanda ike son ya yi ɓarna a ƙasa ya ci gaba da yi. Tunda duk abin da za ka yi in kana da kuɗi ko kana da wasu a bayanka baka da matsala. Sannan maganar fasad na siyasa da ake cewa za a ɗauko ɗan takarar da bai dace ba a ɗora shi a guri a cicciɓa shi ya kai. In ya kai ba wanda zai kalla sai wanda suka cicciɓa shi. So da haka ba zai yi tunanin wani haƙƙi na jama'a ba, ba zai yi tunanin na haƙƙin wata al'umma ba, ba ma zai yi tunanin cewar Allah zai tambaye shi akan wannan nauyin da ya ɗauka ba. In ka ɗauko fasadi na harkar tsaro, wani yake bani labari wasu mutane sun ɗauko kayan laifi, bayan sun fice sun je sun yi laifin, suke ba da labarin cewar barnar da suka yi fata dukiya ce da rawuka mai yawa, amma suka ce abin da muka bayar muka fice ta hanyar nan naira 250 ne kawai, amma sun je sun yi barna mafi yawa. Saboda haka sai ka ga ɗan abin da zaka samu ɗan ƙanƙani ne, amma ya haifar da musifa wacce Allah kaɗai ya san irin tambayar da Allah zai wa mutum ranar alkiyama. Wannan fasadi ɗin malamai suna ta maganganu a kansa. Daga ciki maganar da kai akan cin hanci da rashawa ɗinnan, wannan duk shi ma yana daga cikin alfasadu fil ard. Kuma duk ƙasar da ya zamanto bata samu aminci daga wannan musibar ba, to zai yi wahala a ce al'amarin ƙasar zai zauna daidai. Kuma duk al'ummar da ta zamanto tana da wannan matsalar, to ita ma ba za ta zauna lafiya ba. Ina ganin wani malami yake cewa maganar da aka kawo akan kisar Annabi Shu'aib, wala tanqusul mikyala wal mizana wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, an ce su laifi wajen guda nawa suka hada, suna bautar wala ta'athu fil ard mufsidin, suna kaga suna shirka, suna kwange na tauye mudu din tsakanin su da abokan mu'amalar su, banda mudun da suke tauya tsakanin su da tsakanin su.
Wala ta fil ardi. Sun ɓata tsakaninsu da Allah, sun ɓata tsakaninsu da mutane.
To banda wannan an ce akwai maganar cin hanci da rashawa ɗin nan, shine wala ta'athu fil ardi mufsidin. Barnar da suke a ban kasa shine wannan cin hanci da rashawan da suka mai da shi. Kowa zai abin da yake so, amma akwai waɗanda ya kamata su tsawatar idan an gansu an ba su wani abu, to shikenan an gama. Akwai maganar sata da ake ta wayo ko ta kai tsaye. Sata ta wayo ita ce wanda wata iya wani ya haura gidan wani, ko wani ya zo ya saci waya kai sa hannu, irin sane, yankan aljihu da ake yi, ƙwace da waye, duk kaga wannan nau'i ne na sata.
Sane, ƙwace, sane, yankan aljihu.
Akwai kuma satar da ake yin ta da biro. Akwai satar da ake yanzu nake ji ake cewa idan wani ya baka caja ba taka ba, to ka yi taka tsantsan. Yanzu kana sa cajin wayarka da cajar wani, to akwai wasu 'yan yahu su ma za su iya wawashe maka abin da ke ciki.
Ta wajen cajin nan za a BBC suka kawo report.
To za a iya zuwa aje. To inda Allah
Sai a ɗauke maka duk abin da ke cikin waya. Ko irin wasu application da mutum zai gani baka san me application ba, kana buɗewa sai ce maka ka tsaya minti ɗaya.
eh
To ashe scanning wayarka ake.
inna lillahi.
Da an kwashe su abubuwan da ka sassaka na services ɗinka da waye da waye da waye. Sai kawai mutum sai dai ya dinga jin ala kuɗi na fita.
To yanzu daga cikin al-ifsad fil ard akwai irin abubuwa yanzu da ake ta koya mutane a kafafen sadarwa ɗinnan na zamani. Sai a nuna maka wani dattijo, wani ya cire masa hula, ya tafi a guje zai ƙwace hularsa, sai wancan ya cilla wancan, wannan ya cilla wannan. Ana tausayin tsoho, an ƙwace masa kayansa, hankalinka ya tashi, ashe shi ma ɓarawo ne. Waɗanda suke masa wannan tuni ya sassace musu wayoyinsu, shi ma su ne dariya sun tafi, shi ma ne musu dariya. To akwai abubuwa da yawa da zaka gansu duk nau'i ne na fasadi wanda ake koyawa yau, yaɗa jita-jita, da kuma irin yanzu sabon abin nan da ya fito na TikTok ake cewa da shi, mutum ya je ya shiga cikin ɗaka shi kaɗai, Allah ne ya san abin da i, amma ya ɗau hoton kansa ya fito da shi fili.
Irin su jita-jita. Musamman mata da yanzu a harkar TikTok ɗin.
Shi yanzu duk mutumin da Allah ya rufa masa asiri ko ma me yake, ai sai ya gode wa Allah. Allah ya rufa maka asiri ba a san kayi ba, amma sai ka zo ka ɗora a shafinka ana kallon ka, ko dai kana nuna jikinka ko kana nuna wani abu da kake wanda yake mara kyau. So saboda haka waɗannan ko ana izgili, wani lokacin ya zamanto izgili ake da addini.
Ko ana izgili. Ka ga mace sai ta yi rawani, ta ɗauko wa'azin malami, ta riƙe sifika wai tana bi, tana
Tana kwaikwayon sa.
To kaga duk irin wannan abubuwa ne wanda in ba a yi sa'a ba daga shi al-ifsad fil ard din, sai kuma ya koma al-istihza'u bid-din.
kwaikwayonsa. Ana izgili.
Shi kuma da an koma matsayin istihza'i da addini, to yanzu laifin ya fi ma na barnar, tunda ita barnar ko ma mecece dai ta yi girma da yawa, amma dai maganar yi wa addinin Allah izgili ko izgili da su masu karantar da addini din.
Ta yi girma.
Wani ake cewa wani malami ya masa wa'azi, da i wa'azi ya wa'azi, sai ya ce to yana karewa irin masu cewa sadaqallahu azim ɗin nan. Wani yana cewa to a sauke mana zabura ma bayan alkur'ani din.
Kaga wannan akwai rashin girmama Alƙur'ani ɗin da kuma rashin girmama ita Zabura ɗin, sannan da rashin girmama ma wata magana ta Allah Maɗaukakin Sarki, wanda abubuwa ne wanda suke masu girma, wanda ya kamata a ce kowa ya kula da wannan, ya girmama. To waɗanda ba su yi wannan ba, kaga sai a nan a ƙarshe Allah ya nuna cewa sun taɓe. Hasara, kamar yadda malam ya faɗa.
Subhanallah.
Ita hasara ai abin da zaka iya kwatanta shi, ɗan kasuwa daga cikin abin da ke bakanta masa ya sa jininsa ya hau, ya siyo kaya bai mai da kuɗi ba, sannan ko bai ci riba ba, sannan uwar kuɗin ma ta tafi.
Subhanallah.
Wannan abin zai sa masa damuwa da zulumi a ciki. To duk mutumin da i siffantu da waɗannan siffofin, to ya yi hasarar kansa ne, ya yi hasarar komai nasa, kamar ya taɓe, zai je lahira zero, ba shi da komai, bai samu duniya mai kyau ba, sannan kuma lahira gashi ta lalace.
Ba duniya mai kyau ba lahira mai kyau.
Wannan zancen fasad, kamar yadda kuka ji malamai suka yi bayani, wato babi ne mai faɗin gaske. Saboda shi ne asalin abin da ya sa aka sauko da mu duniya. Wa an sha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. An sauko mu duniya ne mu bauta wa Allah kuma mu gyara ta, mu gina ta ya zamanto ta yi kyau. Shi yasa a lahira babu wanda zai iya zamantowa ya rabauta idan ya zamanto yana cikin wannan, wato ya aikata fasadi. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
Wala fasada.
Matukar mutum yana barna, to ba shi lahira kam yayi asararta. To kuma babu asara da tafi wannan, kamun ga mafi girma kenan. Malamai, Allah ya saka da alheri. Hakan za mu tsallaka wancan ayoyi guda biyu waɗanda suke biya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku kafirce wa Allah kuwa, wa kuntum amwatan, a halin da kun kasance babu ku, kun kasance matattu, fa ahyakum, sai ya raya ku, thumma yumitukum, sannan kuma zai ƙara kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku, thumma ilaihi turja'un, sannan gare shi za ku koma. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, shine ya halitta muku abin da yake ƙasa baki ɗaya, ko ya halicci abin da yake ƙasa dan ku baki ɗaya. Thumma stawa ila samai, sanyin nan ya nufi sammai ko sama, fasawwahunna sab'a samawat, sai ya sanya su sammai bakwai, wa huwa bi kulli shay'in alim, alhalin shi masani ne a bisa komai. Waɗannan ayoyin da za mu sake duba su, wato akwai abubuwan tuntuntuni da yawa a ciki, da yawa sosai kuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara da tambayar mu, ba mu da bakin da za mu yi magana. Mu 'yan adam wanda muke wannan duniyar ba mu da bakin da za, saboda da babu mu, ba wanda zai iya tunawa da can kafin a haife shi ina yake. Saboda mafarfa babu kenan, amwatan, mu matattu ne, saboda mutuwa wanda babu shi kenan, wanda ya mutu ba ma ganin sa a nan tare da shi, ba mu san me yake ciki ba. Fa ahyakum, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya rayar da mu, manufa ya samar da mu wanda daga babu, daga babu ɗin nan. Abin da yasa mu ba mu iya cewa, ba mu iya ma wani lokaci mu iya fahimtar cewa mutuwa muka yi ba, ai ɗazu malam yana gaya mana cewa an tashe mu gaba ɗaya, kamar yadda hadisi ya zo, an fitar da mu daga tsatson annabi Adam gaba ɗaya. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya ba kafa mana shaida cewa alastu bi rabbikum. Kaga kenan da mun rayu, amma da yawa daga ciki saboda wani yanayi wasu ma sun manta da rayuwar. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yawwa.
Na duniya ma manta ake balle wancan mai tsawo.
To idan ya zamanto wannan ita ce ɗabi'ar mu, da can muna nan, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kashe mu, sannan kuma ya sake rayar da mu, ga mu nan a duniya kuma za mu sake mutuwa. Kaga wannan kenan mutuwar da za mu yi, Ubangiji ya ce za mu sake tashi. Wani ba shi da damar da zai zo ya ce ta yaya Allah zai iya tashin mu, ai ba zai iya ba. A to da can ai daga babu muka zo, kuma babu ɗin nan ba mu san yadda muke ba, cikin mahaifiyar mu ma ba mu san yadda muke ba. In an ce mutum ya taba zama a cikin mahaifiyarsa ma, ba dan ya ga an yi wa wani ba zai ce anya shi bai yarda ba, ba ta nan ya fito ba ko abin nan.
Qul yuhyi allazi ansha'aha awwala.
To amma Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi yasa abin da ban mamaki ma dan adam yayi musun cewa wannan abin wato daga ciki ne. Malam, ina ganin waɗannan ayoyin akwai abubuwan tuntuntuni da yawa, abubuwan tadabburi da yawa a cikinsu.
Ai abu mai ban mamaki ma shine yadda Allah ya buɗe ayan da kaifa. Wato kamar mamaki ne. Bai kamata duk abin nan da Allah ya yi mana, ya samar da kai daga babu, ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, ya maka rana, ya maka wata, ya maka baki, ya ma ƙofofi guda 9 a jikinka, ƙofofin ido biyu don ka kalla, a samu balance kuma wajen kallon. In kai haka da idon ka guda ɗaya sai ka ga baka samun balance wajen kallon.
Kallo sosai.
Ya maka kunne biyu, saboda in aka toshe wannan sai ka ji ɓangare ɗaya kake ji.
Ya maka ƙofar hanci biyu, ya maka ƙofar baki ɗaya, ya maka dubura, ya maka abin nan gaba.
Mm. Gaba. Mm. Mm.
Waɗannan ƙofofi guda tara da Allah ya huda mutum, duk ƙofar da ta toshe akwai matsala.
Sosai.
Hakan an ƙara ta 10 akwai matsala.
Mm.
To wannan gwanintar da Allah ya akan mutum, ai bai kamata ma a ce mutum ya zama kafiri ba.
Mm.
Shi yasa abin ya zo da sigan mamaki. Kaifa takfuruna billah?
Mhm.
Yaya za ku kafirce wa Allah? Abin mamaki ne mutum ya zama ya kafirce ma Allah.
Mm.
Anwa kufur ɗin anwa ne.
Mm.
Wani ya kafirce wa Allah ne akan bai ma yadda akwai shi ba.
Sosai.
Wani ya kafirce wa Allah ne akan ya yadda akwai Allah amma ya bashi siffar tawaya da na ƙasa.
Mhm.
Wani ya yadda akwai Allah amma ba zai sa shi yayi ba, ba zai hana shi ya hannu ba, ba zai bashi ya gode ba, ba zai hana shi ya haƙuri ba, ba zai laifi ya ce masa ya tuba ba.
Ba zai hana shi ba.
Wani ya yi imani da Allah amma kuma labaran da Allah ya bari yana da tuhuma a kai, ko hukuncin da Allah ya yana da tambaya a kai.
Mm.
To duk wannan nau'in kafircin gaba ɗaya Allah ya mamaki, kaifa takfuruna billah, ya za ku kafirce wa Allah? To sai Allah ya lissafo abubuwa guda tara waɗanda Allah ta'ala ya yi wanda za su baka mamaki.
Mhm.
Wasu abubuwan sun shafe mu, wani sun shafe shi shi, wani kuma sun shafi abin da ya yi mana don mu amfana.
Mm. Mm.
Sai ya fara da abin da doktor kake gaya mana, wa kuntum amwatan,
Mm. Mhm.
wanda wannan bajinta ce a fara maka da cewa kai da babu kai, kuma babun sai aka siffanta ta da mutuwa, inda babu mutum.
Mhm. Mutuwa. Mm.
Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, babu shi ma.
Inu lam yakun shay'an madhkura. Mm. Mm.
Rabbana amattana thnatayn wa
Mm.
Wa ahyaytana.
ahyaytana thnatayn fa atarafna bi dhunubina.
Bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Mm.
To kaga Allah ta'ala ya nuna mana daga babu ya samu da muka zama akwai.
Mhm.
Akwai ƙwarewa cikin amai da babu ta koma akwai, amai da akwai ta koma babu.
Babu.
To sai Allah ya faɗi biyun nan, wa kuntum amwatan fa ahyakum, biyu ko, thumma yumitukum, sannan ya sake kashe ku, thumma yuhyikum, huɗu, thumma ilaihi turja'una,
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Biyar.
biyar.
Biyar kenan. Mm.
Sai kuma ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi ya halitta muku duk abin da ke ƙasar nan dan ku.
Mm. Dan ku. Mm.
Allamu ɗin nan wato lami ne na kayan ku ne, mallakar ku ce.
Mm. Mm.
Duk wani abu na duniya na Allah ya halatta shi in ba wanda ya iyakance kaɗan kaɗan da ya ci haramun ba. Sai ce sun mastawa ila sama'i, sannan Allah ta'ala ya daidaita, ko suka ce ya nufi ila sama'i zuwa sama.
Mm. Mm.
Ana fassara istiwa'i ɗaukaka ce, domin kuma ɗaukakan Allah da kasancewansa yana sama da halittarsa baki ɗaya.
Mm.
Ai zaka ga ko da ma mai mulki sai a ce Allah ya ɗaukaka ka, ko ba wanda zaka shiga fadarsa ka ce Allah ya kaskanta ka.
Mhm. Mm. Ya yi ƙasƙanta.
Duk da ka ji kalmar kaskantawa alama ce ta tawaya, sai ce Allah ya ɗaukaka ka, ai wane sun yi sama, ai wane yana sama.
Mm.
Duk da ka ji kalmar sama, kalma ce ta ɗaukaka da isa.
Mm.
To da haka Allah sai nuna mana isassa, sun mastawa ila sama'i, sannan Allah ta'ala ya istiwa'i kuma ya nufi sama, ya ƙirƙire ta daga babu.
Mm.
Ƙirƙiran sama daga babu ɗin nan da kuma yi mana rumfa da ita, kamar da ya gaya mana a baya, sai ce fasawwa hunna sab'a samawat.
Mm. Saba sama
Sannan Allah ya daidaita suka zamo sammai ga sunan hawa hawa har guda bakwai.
bakwai. Mm.
Sai iya abin da ka sani, abin da ka gani kawai. Sai ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Sai Allah ya rufe abin da ilimi.
Mm.
Sun ce ilimin Allah abin mamaki a cikinsa shine sai ka kalli abubuwa guda takwas sannan za ka gane cewa in aka yi magana ilimin Allah kawai ka faɗi kai sujjada.
Allahu akbar.
Suka ce ilimin Allah ya shimalul ma'adumat wal mawjudat wal mustahilat wal ja'izat wal mumkinat ghayr masbuqun bi jahlin wala malhuqun bi nisyan ya'lamu zawahir al umuri wa bawatinahu.
Mhm. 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 Mm. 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 وباطنة
Kenan ya zama a haɗa bi kulli shay'in ilma.
بكل شيء
Duk abin da yake samamme yana cikin ilimin Allah, duk abin da babu shi ma yana cikin ilimin Allah. Ya suke cewa alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun qabla an yakun aw kaifa yakun qabla an yakun.
وما يكون وما لم يكن. كيف يكون. Mm.
Saboda haka ilimin Allah shi zai sa maka ragaba da rahaba. Idan aka ce Allah ya san komai, to an kwaɗaitar da kai. In aka ce maka Allah ya san komai, an tsoratar da kai.
ما شاء الله.
So wasu abubuwan da kake yi munana ko a ɓoye ko a fili, sai aka ce Allah fa ya san komai, to kaga a ciki akwai tsoratarwa.
Mhm. Rahaba. Tarhib ne
Kana yin wasu ayyuka ƴan ƙanƙani na alheri wanda ba wanda ya gani, sai aka ce Allah ya san komai.
zai sa maka.
Kaga za ka samu kwanciyar hankali cewa babu wani abu da za ka yi wanda zai ɓace wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Da shi yasa a wannan aya jan hankali ne cewa bai kamata ma, bai ma cancanta ba, bai ma dace a rigima da Allah ba.
Allah.
Don wani ya zo ya ce wani malami, ina son na yi saɓo. Sai ya ce to ga shawara biyar.
Mm.
In dai za ka yi saɓo ga shawara biyar. Sai ya ce in za ka yi saɓo ka yi a inda ba zai ganka ba. Ina ne kenan?
Babu.
Babu.
Ya ce ai malam sai ya gani. Ya ce to kai yana ganin naka za ka yi masa haka.
Mm.
Sai ya ce to na biyu, ka je inda ba gurinsa ba. In za ka saba Allah ka tafi gurin da ba na Allah ba. Ya ce ai ko ina nasa ne.
Ka fice daga mulkinsa.
Ya ce to a gurinsa kuma? Sai ya ce to na uku, kakka ci arzikinsa. Kakka sha arzikinsa.
Mm.
Ya ce ai malam sai na ci na sha ma nake saba. Ya ce to in ya kila ka lahira kakka je.
Mm. To ka wani tashin hankali.
Ya ce ai dole in je. Ya ce to ya tafi wuta kakka shiga. Sai ya ce malam na tuba. Ya ce to ku daidaita da Allah.
Ka ɗau. Mm. Shi kenan.
Shikenan, shine zaman lafiya.
Ku daidaita da Allah kawai shine zaman lafiyarka.
Shi ne kuma dai. Mm.
Allahu akbar.
Magana.
To kaga wannan abin da ɗan adam aka gaya masa a cikin wannan shawarar guda biyar da malam ya bashi, ya nuna cewa ba yadda za ka yi ka guje wa Allah.
Biyar. Mm. Babu.
Fa aina tazhabun?
Mm.
Aina mafar? Na ga fafirru fafirru ila Allah,
La malja'a minhu ila Allah, la
Mm.
ko a tafi wajen Allah shikenan.
malja'a minhu illa ilayhi.
Mm.
To ga lokaci ya ƙure mana, insha Allah muna ga a halkar mu ta gaba za mu samu rari ƙarin bayani akan wannan ayoyi guda biyu daga Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, sannan mu koma wajen bijimin malamin namu Dr. Shehu Abdulkadir don mu ji ƙarin bayani. Muna fata Allah ya amfana da mu da Alkur'ani, kuma dai kowa ya zama Alkur'aninsa yana kusa da shi, yana hannunsa, domin kai ma ka koma ka ƙara bibiyar waɗannan ayoyi.
Amin.
Babban burinmu da buƙatarmu a wannan shiri shine mu koma zuwa ga
إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.